Ce atwalu ayatin fil Qur'anil Karim, aya mafi tsayi duk cikin ayoyin Alƙur'ani, kuma ta ɗauko wani al'amari mai girma, shine al'amarin bashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya raba mu da bashi duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya sa kada mu mutu da bashi. Idan Allah ya ƙaddara mun mutu da shi, Allah ka sa mu samu masu biya mana. Domin ba yadda Allah ba yi da bawa, tunda dai shari'a ta zo da shi, to ya nuna yana nan, yana cikin addinin. Wannan aya abinda za ta karantar da mu, idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na babban malamin musulunci Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ce wannan aya al'amru bi kitabatil mu'amalatil mu'ajjala. Aya za ta yi magana akan umarnin da Allah ya yi na a yi rubutu akan duk wata mu'amala da ke da jinkiri wanda zai kai wani lokaci. Ba kaɗai ma bashin ba, akwai wasu abubuwa da ake rubutawa, ciniki da sauransu. Muna ganewa ko? Sanya shaidu. Duk wannan za mu fahimci haka a cikin wannan aya. Ayar Allah ta'ala ya buɗe ta da kira, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Su Allah yake magana ne. Ya ce idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu. Idan za ku karɓi bashi zuwa wani lokaci da kuka sanya, sai Allah bai faɗi lokacin ba, lokaci sananne wanda ku kuka sa, to dokar ta Allah shine faktubuhu. Ana ganewa? Ku rubuta wannan bashin. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Idan za ku karɓi bashi ko za ku ba da bashi zuwa wani lokaci sananne, sai Allah ta'ala ya ce faktubuhu, ku rubuta wannan bashi. Yanzu an ba da umarnin a yi mai a rubuta. Idan ka shiga littafan malaman fikihu, akwai kaifiyat daban-daban yadda ake rubutun bashi. Ana ganewa? Idan za a ba da bashi, ga yadda za a rubuta bashin. Sai Allah ta'ala ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu zakakuri ƙwararren marubuci ya rubuta wannan bashi tsakaninku bil adli, da adalci. Ana ganewa? A samo marubuci. A yanzu in ka tara mutane 10, takwas sun iya rubutu da karatu a yanzu. A wancan lokacin kuma in ka tara mutum 100, ba ka samun 10 ma da suka iya rubutu da karatu a wancan lokacin, musamman cikin Larabawa. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama 'yan bursuna lokacin Badar, aka ce wanda ya iya koyar da karatu za a ba shi mutum kaza ya koya musu rubutu da karatu, sai a sallame shi. Me yasa Annabi ya haka? Domin ilimi ya yaɗu cikin al'ummarsa. An yi lokacin da Indiyawa ke karantarwa a Najeriya ko da 'yan Pakistan ko da 'yan Bangladesh ko da 'yan kaza da 'yan kaza, sun riga mu samun boko. Yanzu kuma fa ga masu son su koyar nan jibge, ba koyarwa. Yau da za ka ce kana neman malami a makarantar boko wanda zai koyar da boko, ina ganin sai ka zaɓa, sai ka ture, saboda za a kawo mame takaddun nema. To wannan alhamdulillahi, Allah ya kawo ilimi. Idan ka dubi wannan siga, wal yaktub bainakum katibun bil adl, a nemo marubuci ya zo ya yi rubutun nan cikin adalci, don abin da takarda ta faɗa da shi za a yi aiki. Idan wanda yake rubutun ya nuna son zuciya, yana wa mutum biyu rubutu, ba wanda ya san karatu a cikinsu, sai abin da ya ga dama ya rubuta. An gane magana? Idan ya yi rubutu ya yi dungu, ya rage yawan kuɗin ko ya ƙara yawan kuɗin, ko ya rage yawan lokaci ko ya ƙara yawan lokaci, waɗanda yake wa rubutun ba lalle ba ne su gane. Sai Allah ya ja kunnensa ya ce wal yaktub bainakum katibun.
A nemo ƙwararre masanin rubutu ya rubuta, amma bil adili, ya yi rubutun bisa me? Bisa adalci. Hai malam, musulunci, alhamdulillah. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Marubucin kada ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya umarce shi. An gane? Kada ya ƙi. Duk a garin yankin Area 10 kai kaɗai ka iya rubutu da karatu, sai aka nemo ka, ka zo ka yi rubutu, an yi wata mu'amala ta bashi, ana neman marubuci ya rubuta, tun da kai ne masani zo ka rubuta, sai ka ce a'a naƙi. Allah ce kaka yi haka. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Sai Allah ya kawo kalman kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Wannan ilimin naka wa ya baka shi? Allah. To yadda Allah ya fifita ka ya baka ilimi, idan aka kira ka a amfana da ilimin ka, kada ka ƙi. Jama'a, muna ganewa? Kuma ko a yau duk abin da ka san Allah ya sanar da kai na ilimi, kada kai rowarsa. Eh, kada kai rowarsa. Yaɗa ilimi, wallahi jama'a, in ka tsaya ka koyar da ilimin boko saboda Allah, sai ka tafi aljanna. Wallahi jama'a, da wuri. Bari in ba mu wani misali. Makarantun gwamnati, ai kowa ya san ba karatu ko? Eh, ba koyarwa sosai yadda ya kamata, ba kaman da ba. An gane bambancin yanzu? Da yawa kowa na ɗauke 'ya'yansa ya kai su private school saboda ya fi karatu. Makarantar gwamnati yana da rauni, za ga ba yawan malamai, ba kaza ba kaza. Galiban duka LEA muka yi. Wani sai ga ya gama firamare bai iya rubutu, bai iya karatu ba, kuma ya gama. Me yasa? Saboda raunin karatun makarantun gwamnati, musamman LEA da suke ƙauyuka. To sai Allah ta'ala ya azurta yankunanmu da wani alkhairi. Wasu sun yi jami'a sun gama, wasu suna kan jami'a, wasu 'yan sakandare ne. Waɗanda Allah ya ba su karatu, sai aka bullo da extramural lessons. Ana ganewa? Wannan extramural lessons da ake yi, duk ɓangaren da kake nan ne za ka zo a yi ma physics da Hausa, a yi ma physics da Turanci, a yi maka shi da Larabci, a yi maka shi da Kanuri, a yi maka shi da Fulatanci. In dai wani yare ne kai, za a samu wani hada inda, akwai masu yi da inda. Ana ganewa? Wai me ake so a cimmawa? Yaran mu su iya karatun nan. Duk wanda ya attending waɗannan classes ɗin, a ce maka ya je ya zauna jaraba bai ci ba, a'a, bai zo karatun ba ne. Shi yasa yara suka ƙware. Jama'a, muna ganewa? Yara suka ƙware da ilimi. Yanzu cikin waɗanda suka samu wannan extramural lessons ɗin kyauta, da yawa sun zama manyan mutane. Akwai wanda na sani yanzu aka lecturer ne a Ahmadu Bello. Ana ganewa? Kaga sakamakon wannan taimakon da aka yi ya daga. Akwai ɗaya lecturer ne a Bauchi, classmate ɗinmu ne, dakta ne yanzu, PhD gare shi. Duka sakamakon wannan karatun da ake taimakawa. Abin kawai da ake so ka zo da shi, ka zo da kwalin alli, chalk kwali ɗaya, sai ka zo da abin nan, dasta. Kaga yanzu wannan an haɗa kai ne, duk abin da ka iya ka zo ka baje, kowane fanni ka baje ka bayar. Yanzu wanda ya yi wannan aikin domin Allah sai ya samu aljanna, saboda ya yaɗa me? Ya yaɗa ilimi. Shi musulunci addini ne wanda baya rowan ilimi. Sai ba mun fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce wa marubucin nan, wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Kada wanda Allah ya ba ilimin rubutu ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Tunda Allah ya sanar da shi ilimin rubutun, ya zo ya yi wannan rubutun. Wannan Allah ne yake magana da wa? Da bayinsa. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Sai ce falyaktub wal yumli lillazi alaihi alhaqu. Yayi rubutun nan wanda ake bi bashin, allazi alaihi alhaqu, wanda bashin yake kansa, haƙƙi ke wuyansa, wal yumlil, sai yayi shifta. Shifta, wannan Hausa ce, ina jin banda yaran Abuja.
Idan ka ce ma yaran Abuja yanzu shifta, sai ɗaya ɗaya. Eh, ai yaran su ke da kayi yaran za su da ka ce dictation shikenan, amma an ka ce shifta sai su yi ta kallon ka, ko ba haka ba? Abin da ake ce shifta shine ana faɗi ana rubutawa. To sai Allah ta'ala ya ce wal yaktub ko falyaktub wal yumli lillazi alaihi alhaq. Shi wanda ake bi bashin ya riƙa shifta: ni wane dan wane jikan wane mazaunin gari kaza dan wuri kaza, na karɓi kuɗin wane, na yi cinikin gidan wane akan naira miliyan 2, na bashi naira miliyan 1, na ɗauki alkawari kaza ga watan kaza zan cika masa miliyan 1. Yana faɗa ana me? Ana rubutawa. Yana faɗa ana rubutawa. Shi zai yi shifta ya faɗa da bakinsa, ni wane wane. In ya gama faɗa sai a ci gaba da rubutawa har ya gama. Eh, sai aka ce wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. A wajen shifta din shi ma ya ji tsoron Allah, kada ya tauye wani abu. Ana ganewa? Kar ya faɗo abin da ba shi ba ne. Malam, da za mu bi musulunci da mun zauna lafiya. Da za mu bi dokokin Allah, lafiya lau duniya za ta zauna. Ka zo ka ce wai duniya ta lalace, a'a, ka dai faɗi maganar daidai cewa za ka yi mun lalace, amma duniya tana naira take, sai dai mu mu lalace, amma duniya yadda Allah ya yi ta bata canja ba. Eh, na wani magabaci ya ce nu'ibu zamana na wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamaninmu, alhali mu ne matsalar zamani, ko ba haka ba? Wa mali zamanina min aibin, zamaninmu bai da wani aibi, siwana, mu ne matsalar zamani. Duk abin da ka sani yana nan yadda yake, bai canja ba, mu ne muka canja. Mu muka aje tsarin da muka zo muka tarar, muka ɗauki wani tsari da muke ganin kamar zai ɓulle, ba mu san close ba ne, ko ba haka ba? Baya ɓullewa. Amma ma dama mun tsaya kan shari'ar Allah, za mu zauna lafiya a duniya, a lahira ma za mu zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon bi. To da haka yake cewa wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan, idan wanda ake bi bashin, wanda ya ɗauki bashin, safihan, to wawa ne. An gane? In aka ce wawa, wanda bai sani ba kenan, amma kalmar safihu shine wawa. Ka san akwai waɗanda suke da matsala, shi yasa Allah ta'ala ya kira wani wanda ya ce a mai hajaru. Eh, hajaru, wanda Allah ya ce wawa ne shi, a karɓa kuɗin shi. Muna can za mu sami suratul nisa. Allah ya ce a karɓa kuɗin shi a aje mai, in zai kashe sai ya zo dan karɓo wani abu. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
To a yi haƙuri, na yi aran kalma. As-sufaha'u shine jam'i na safihu, shine plural ɗinsa ko safihu. Allah ta'ala ya ce idan an yi rabon gado, wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kar ku ɗauki gadon wawa ku bashi. Da an ga mutum yana da wauta, yana siyan kayan sawa ba kan gado, yana kashe kuɗi ba kan gado, ko yana shaye-shaye, ko ba ya da natsuwa, ana ganewa, aka dai gano wawa ne, Allah ce kar ku ɗau kuɗin ku bashi, ku aje mishi. Wanda Allah ya sa ku ne masu tsaro, kar ku bashi kuɗin ya lalata, ku riƙe mai. Sai dai warzuquhum fiha, idan yana ɗan buƙatar na kashewa sai ku ɗan san mai. Waksuhum, in ma yana ɗan buƙatar riga sai a yi mashi, amma ba mai ɗan daidai daidai. Jama'a muna ganewa? Kenan dukiya tana buƙatar me? Tana buƙatar hankali, ko ba haka ba? Dukiya a hannun mutumin da bai da cikakken hankali akwai matsala. Nan ba mahaukaci ake nufi ba, mutum mai almubazzaranci shi ake ce ma ahkamul hajaru, hukunce hukuncen hajaru, sanya wa mutum hajaru, a sa mai takunkumi akan dukiyarsa, saboda baya da cikakken hankalin da zai iya sarrafa dukiyar ta hanyar da ya dace.
Mutum nawa aka mutu aka bar masa gado, ba a shekara bai dawo roƙo? Eh, to ai ba a bi shari'a ba ne, bai kamata a bashi ba. Ana ganewa? A shari'ance, inda shari'a musulunci ake bi, sai a je a kai kuɗin kotu, a ba alƙali ya aje. Duk da zai karɓi wani abu sai ya rubuto, tunda wawa ne. An gane ai? Sai ya rubuto, ina so in canja riga, sai a zo a duba rigar ta cancanta a canja ta ko kuwa, tunda wawa ne, bai iya investing ba. Amma inda mai wayau ne, ya san kuɗi, sai a bashi ya sa kuɗinsa wajen juyawa, arziki ya ci gaba. Jama'a, muna fahimta? To waɗannan da Allah ya ware cewa la tu'tu sufaha, akwai waɗanda ba su iya tafiyar da al'amura ba. Amma nan safihu ana nufin wanda yake da ƙarancin hankali, wanda ke da ƙarancin me? Hankali. Da'if, wanda yake da rauni, ko dai raunin ilimi ko raunin sanin me? Dukiya. Wannan kalmomi yadda kaga Allah ya sako su haka suke. Da kaga wannan ka dai san wannan dai ba mai wayo ba ne, sai dai a ci gaba da tafiya a haka. Don za ka ga arziki a hannun wani, kai ka san da kai kuɗin nan ke hannunka, ka san kwanan da za ka bi da su, ko ba ka ba? Amma shi abin ke hannun shi kuma bai da wayo. Wai hatta kuɗinka, dukiyarka, don kada ta lalace, sai da musulunci ya faɗi yadda za a taimake ka don kada ka talauci. Ya jama'a, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Duk wanda Allah ya yi shi musulmi, wallahi ba ƙaramin baiwa Allah ya masa ba. To sai Allah ta'ala yake cewa fa in kana allazi alaihi alhaq, idan wanda ake bin sa bashin nan safihan, mai wauta ne, au da'ifan, ko mai rauni, aw la yastati wa an yumilla, hatta shiftan ma ba zai iya ba, ba zai iya bayanin abin da ake bin sa a rubuta ba. Idan ya zo bayani yana iya ƙwarar kansa saboda wautarsa. Ana ganewa? Aw la yastati wa an yumilla huwa, sai Allah ya ce falyumlil waliyuhu bil adl, sai a samu wani waliyinsa ya yi shifta a madadinsa. Me ake nufi da waliyi a nan? Wani wansa ko wani ƙaninsa ko wani ɗan uwansa ko wani babansa ko ƙanin babansa, musamman waɗanda suka fito daga dangin uba. Ana ganewa? Sai a samu wayayye sosai, sai ya yi magana a madadinsa. Eh, ka san wani Allah bai yi shi da iya magana ba. Ko da zuwa za a yi bayani, sai dai wani ya mishi bayani, shi bai iya ba, kuma iya ƙoƙarinsa kenan. Shine Allah ta'ala ce falyum lil waliyuhu bil adli. To sai a samu wani ya jagorance sai masa. Idan za a ba da bashi, sai Allah ta'ala ce wastashidu shahidai ne min rijalikum, ku sanya shaidu biyu maza. Shaidu nawa? Biyu maza. Duk yadda za a yi a nemo maza guda biyu su yi shaida, shaidu biyu maza. Eh, fa in lam yakuna rajulaini, idan aka nemi maza biyu ba a samu ba saboda lalura, farajulun wa imra'atani, sai a samu namiji guda ɗaya, mata biyu. Namiji nawa? Namiji ɗaya, mata nawa? Mata biyu. Farajulun wa imra'atani, mata biyu madadin namiji ɗaya. Za ka ji dalili nan gaba. What man can do, woman can do, a addinin 'yan tawaye ne, amma ba musulunci ba. Mai faɗan magana ma ya san ƙarya yake shi ma. What man can do, woman cannot do it. Sannan what woman can do, man cannot do it. Kowa da inda Allah ya ji shi. Ana ganewa? Kowa mutum ya gama mulkinsa da ƙaton rawaninsa, ana ganin shi ana faɗuwa, dole ya shiga gida wurin babar shi ya kife a ƙasa in yana son kanshi da arziki, ko ba haka ba? Duk mulkinka, mace ce gabanka, domin ita haife ka, ko ba haka ba ne? Mata, abin da Allah ya musu a garin nan, na yi wata muhadara aƙalla ya kai falle 12 akan haƙƙin mata a musulunci. Mata su daina yadda ana ziga su, su daina. Duk abin da kaga Allah ya tsara daidai ne, haka yake. Duk wanda yake ganin Allah bai iya ba, duk tsarin da zai kawo da shi, tsarin sa ba zai bulle ba. Na Allah nan dai shine. Fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani. Idan ba a samu namiji biyu ba, a samu namiji ɗaya da mata biyu. Sai ce mimman tardauna mina shuhada'i, Da sharaɗi waɗanda za su yi shaidan kun yadda da su. Akwai mutumin da daga an kawo shi a matsayin shaidanka, to kai ma ba za ka yadda ba. Idan kai ne alƙali, sai aka zo da wani, an yi rigima wani da wani, sai a ce wane ne shaida, ka ce a'a, wane ba zan karɓi shaida shi ba. Kai ma kanka ka san wane bai dace ya shaida ba. Ana ganewa? Ba kowa ake kira ba wurin shaida. Mimman tardauna, sai wanda kuka yarda da su, mina shuhada'i. Hatta matan ma sai an kwankwasa. Ka san akwai mata da suke da kaifin basira, Allah ya ba su, to sai a zaɓo irin wannan zakakuran matan. Me yasa Allah ya ce an tadilla ihdahuma? Idan ɗaya daga cikin mata biyun ta yi mantuwa, nawa ne ma kuɗin nan, kai na manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna wa ɗaya. Idan ɗaya ta manta, sai ɗaya ta yi me? Ta tuna wa ɗaya. Shine an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaji wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Kamar yadda aka ce wa marubuci in an kira shi kada ya ki zuwa, haka ne ko? To haka nan shaidu ma in an kira su kar su ki zuwa. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, kada shaidu su ki zuwa idan an kira su. Wane za ka yi mana shaida akan ciniki da muka yi? A'a, ni ba ruwana. To baka zama mutumin kirki ba, baka zama yadda ake so ba. Ai Allah ne ya ce ai shaida, ko ba haka ba? Kai ma in kai ciniki kana so ai maka me? Idan aka zo ciniki aka kira ka shaida ka ki zuwa, kai kana so in kai ciniki ka kira wani ya zo? Haka yayi? Eh, ai ana son ka riƙa shiga cikin al'amuran mutane. Iyaka abin da kake gudu, kada rigima ta taso a neme ka. Haka ne? Kada rigima ta taso a yi me? A neme ka. To dama ai kai mutumin rigiman ne. Rigima dole ta taso watan wata rana. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce almuminu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Annabi ya ce muminin da yake cuɗanya da mutane, ya yi hulɗa da su, ana ganewa, ya goge su, su goge su, ya goge su, su goge shi, wa yasbiru ala adahum, su cutar da shi ya cutar da su, kuma ya haƙuri akan cutarwa. Sai Annabi ya ce khairun, shi ya fi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi Allah ya fi so akan ɗaya muminin allazi la yukhalidu nas, mumini dan ba ruwana. Mumini dan me? Dan ba ruwana, wanda baya cuɗanya da mutane, bare ma ya haƙuri akan cutar wasu. Jama'a muna ganewa? Ashe idan aka ce wane muna gayyata ka, an yi cinikin gida ko an yi cinikin mota ko an yi cinikin riga ko an yi cinikin abu kaza tsakanin wane da wane, zo ka yi shaida, sai ka ce to Allah ta'ala ya sa albarka. Inda aka ce ka sa hannu, ka sa hannu. Kana iya ka yi bincike, an tabbatar an yi, an biya kuwa, an ba da kaza kazan nan, dukka bincika ya tabbata, sai ka sa hannu. Allah ta'ala ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Jama'a muna gane ayan nan? Wai fa nan duk kuɗi ne ake ba wannan dubarun kar su me, kar su salwanta. Daga ƙarshe za mu ga mu musulmi muka riƙe wannan ƙa'ida ko kafirai? Eh, saboda Allah, yanzu akwai yadda za a kaje banki, irin wannan bankin na kafirai, a ɗau kuɗi a baka haka? Eh, kawai a ɗau kuɗi a miƙa maka. Ƙila ka je da rawanin malinta ko ka je da rawanin sarauta, ana yi. Me yasa? Ka cika takardu, ka kawo kaza, ka kawo kaza, wane ya tsaya ma, wane ma ka tarkato shi, shi ma wane ka kira shi, wane ma ya zo wurin. Ba haka ake yi ba? Wallahi wannan abin da suke daga musulunci ya fita. A yi keke da keke saboda kada dukiya ta yi mai. Allah ta'ala ce waɗanda za su yi shaida kada su ƙi zuwa. Wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Allah ce kada ku ƙosa bashi ko ɗan kaɗan ne ko babba, ku rubuta shi ila ajali, zuwa lokacinsa. Sabulu idan ka karɓa a shago a rubuta, ko da ba a tattaro shaidu ba, a nemo littafin bashi sai a rubuta date, Da amount da kaza da signing, sai kuma a sa pay ko kaza, sai inda in ka biya za ka sake signing. Mutum nawa ya cuci mai shago da haka? Su zo su ta rigima, ita aika matansa da 'ya'yansa suna karɓar kaya, ya ƙi biya. Ana yi ko ba yi? Saboda an ba shari'a. Yanzu kamar ni wani zai ce ba zai bani ba, an ƙi a baka. Allah ya ce kar a baka sai an yi tsari. Ba bashi ba ne? Me sunansa? Bashi ne. Wani fa sai ya haɗa cefa ne a 'yan leda na naira 10,000, ya kaɗa ƙeyarsa kawai ya yi gaba yadda ka san shagonsa. Ai ko shagon ka ne, akwai buƙata a san me ka taɓa a ciki. Ran da aka zo bincike za a gane abin da ka taɓa. Ba haka ya kamata ba? In ka zo kana taɓa, ka aje mutum a shago, kana zuwa ka karɓa, kana zuwa ka karɓa, ran da ka zo ce ma kuɗin ka saura kaza, sai ka kamar macuci ne. Ba haka ba ne? Saboda kuna yin abu ba mai ba ƙa'ida. Jama'a, muna fahimtar magana? Allah ta'ala yake cewa wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Ku rubuta shi zuwa lokaci. Wane kayan da ka karɓa, kayan cosmetics da kaza da kaza, ko yaushe za ka kawo? Ƙarshen wata. A cikin littafin shi akwai sunanka, ranar da ka ɗau bashi, yawan kuɗin da ka ɗauka, irin kayan da ka ɗauka. Jama'a, muna ganewa? Ran da za ka kawo. Kai ka san dai ba za ka ce ba a yi ba ko? Bare yanzu mun samu ci gaba, mutum zai iya yin bayani sai kai recording. Ba wa baka yadda da shi ba ne fa. Za a ce dukkan mu Allah bai yadda da mu ba, amma sai Allah ya ce a yi mai. Tunda Allah ya ce a rubuta, yanzu ni ne ban yadda da kai ba ko Allah ne bai yadda da kai ba? Yanzu Allah ne bai yadda da kai ba. Tunda Allah bai yadda da kai ba, to ka bari a rubuta. Jama'a, muna ganewa? Shari'a dan amfaninmu ne, dan mu ne shari'a, dan mu ne. Wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Sai Allah ce zalikum aqsatu inda Allah, wannan shine adalci a wurin Allah, wa aqwamu lishahada, kuma shine yafi ƙarfi wajen tabbatar da shaida, wa adana Allah tartabu. Rubutawa shi yafi kusa ya kare ku daga yin me? Shi yafi kusa da ya kare ku daga kokwanto. Rana kaza, a'a 5,000 ne, a'a kuɗi na 7,000 ne, ai ta rigima, wallahi wallahi tallahi. Inda an rubuta za a yi haka? Allah ce wa adana Allah tartabu, shi yafi kusa ya tsare ku daga yin mai shakka da kokwanto, a zo ana rantsa-rantsa ana jayayya. Sai Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Allah ta'ala ce sai dai in kasuwanci ne wanda za ku yi yanzu yanzu, za ku gudanar da shi tsakaninku, ciniki ne, wannan ba laifi, ba sai an rubuta ba. Ka zo za ka sai sa na sallah ko rago, sai a ciniki ka biya kuɗi, ba sai an rubuta ba. Za ka sai rediyo, za ka sai talabishin, a ciniki ka rubuta. Za ka sai akwati, za ka sai yadi, ku ciniki, ba sai an rubuta ba. Duk wannan ba rubutawa. Amma ba da receipt abu ne mai kyau, domin receipt ɗin nan da ake bayarwa ya warware matsaloli da dama. Ana ganewa? Ya ceci mutane da dama, ya ceci mai kaya, ya ceci wanda ya sayar. Wannan babu laifi, sai a yi mai, sai a ainihin wato rubuta. To don haka wato Allah ya ce falaisa alaikum junahun Allah taktubuha. In ciniki ne za a biya yanzu, ba laifi, ba sai an rubuta ba. Sai dai wa ashidu idza tabaya'tum. Duk da haka in kun yi ciniki ku sa shaida, ba sai an rubuta ba, amma a samu shaida. Wane muna so ku taya mu shaida, wane ya saida min da motar shi, ko wane ya saida min da gidansa. Ana ganewa? A samu mai shaida. Mutum nawa suka yi ciniki ba kowa, wanda aka yi cinikin ya ce bai san haka ba? Ko a je kotu a yi ta rantsa-rantse. Duk wannan abu mai ya janyo shi? Yin watsi da shari'a. Wa ashhidu idza tabaya'tum. Allah ya ce ku sa shaida idan kun yi ciniki. To kaji, ina son mu fahimci ayar dalla dalla saboda tsawonta ko? Sai yake cewa wala yudarra katibun wala shahid. Wanda zai yi rubutu kada ya cutar, wanda zai yi shaida kada ya cutar, kada su cutar, kada a cutar da su.
Wa in taf'alu, Allah ya ce idan kuka yi yadda kuka so, kuka saba, kuka cutar, fa innahu fusuqun bikum, wannan laifi ne akan ku. Fusuqun laifi ne akan ku. Sai Allah ta'ala ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah yana sanar da ku dokokinsa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, ku ɗabbaka wannan aya cikin rayuwarku. Allah yana sanar da ku dokokinsa, ku ji tsoron Allah, ku ɗabbaka dokokin na Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne akan komi. Wannan ita ce ayar bashi jama'a, ayatul dain. Jama'a muna ganewa? Wadda ake ce ma atwalu ayatin fi kitabillah. Imamu Shankiti, ka duba Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammadul Amin ibn Muhammadul Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ta'ala ya masa rahama, yace wannan aya, zahiru hadhihi al-ayati al-karima anna kitabata ad-dayn wajibun wajibatun. Zahirin wannan aya rubuta bashi wajibi ne, rubuta bashi wajibi ne. Ana ganewa? Yanzu magana ta dawo wajen malaman fiqihu, malaman shari'a, su ne za su yi magana. Me matsayin wannan rubutun? Dole ne ko ba dole ba ne? Me matsayinsa? Ana ganewa? Yawa, nan ba an buɗe ƙofan faɗi ra'ayinka ba ne, a'a, sai ka kai ka yi magana. Duk abin da ka koma littafin malamai, in ka ji wani ya ce abu kaza wajibi ne, ya ɗaura maganarsa da hujjoji. Idan ka bi hujjojin shi sai ka gamsu. Wani kuma ya zo ce ba wajibi ba ne, ya ɗaura maganarsa da hujjoji, in ka bi hujjojinsa sai ka gamsu. Saboda kowa yana da wadata abin. Ana ganewa? Akwai ƙur'anin, akwai hadisan, akwai sanin shari'a, don haka suna iya faɗin ya za a yi. Don haka ya jama'a, yake cewa li'anna al'amra min Allah yadullu ala al-wujub. Tunda Allah ya bada umarni ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku masu imani, in za ku yi bashi zuwa wani lokaci, Allah ce ku rubuta shi. Tunda Allah ya bada umarni ya ce a rubuta, to shi kuwa umarni yana nuna abu wajibi ne, kamar yadda malaman usuli suka ce al'amru yaqtadi al-wujub, al'amru yaqtadi al-wujub. Idan Allah ya bada umarni ko manzon Allah ya bada umarni, ya nuna wannan abun wajibi ne. Illa idza wujidat qarinatun, sai in an samu wani dalili, wata hujja, tasrifuhu min al-wujubi ila al-istihbab, wanda za ta juyar da wannan wajibcin zuwa ga mustahabanci, wannan wajibcin zuwa ga me? Mustahabanci. To in ba haka ba, yana nan a wajibinsa, shine asali. To don haka yake cewa ayat tana nuna cewa rubuta bashi wajibi ne, walakinahu ashara ila annahu amru, wato amru irshadin la ijabin. Sai dai a wasu ayoyin daban Allah ya yi ishara cewa rubuta bashin ladabtarwa ne, abu ne mai kyau, mustahabanci ne, amma ba wajibi ba ne. Ana ganewa? A nan za mu gane cewa fahimtar shi wannan malamin tafsiri a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Mukhtar Ashankiti yana ganin cewa ishara da Allah ya a wata aya yana gwada cewa rubuta bashin ba wajibi ba ne, rubutawan sunna ne mustahabiya. Wannan shine fahimtar shi wannan malam. Sai yake cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban, sai ce
وإن كنتم على سفر فلم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Allah ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin, idan kuna halin tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba wanda zai muku rubutu, sai Allah ya ce farihanun maqbuda, maimakon bashi sai a koma a karɓi jingina. Ana ganewa? Sai a juyar da bashin ya koma mai jingina, tunda yanzu ba wanda zai rubuta, sai a yi jingina. Muna gane wannan jama'a? Jingina. Eh, wani lokaci na wuce wani yana bayani irin karatun nan na teburin mai shayi. Duk wanda yake ba da jingina bai da imani.
Jingina zalunci ne, zalunci ne. Ya dage ina magana. Jama'a, mu rufa kan asiri. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba kalmar da zaka furta face mala'iku suna nan sun rubuta. Yanzu kana magana ne da yawun addini. Jingina magana ce ta addini. Kamata ya addini zai warware ta, ba kawai mutum ya zo ya riƙa shaci faɗi ba. Ba a haka. Mu yi taka tsantsan. Idan ka sani ka faɗa, in baka sani ba yi shiru. Muna ganewa? Man samata naja. Malamai suka ce wanda ya yi shiru ya kuɓuta. Bai yi magana ba bare a ce yayi. Amma cewa yake zalunci ne ba da jingina. Abinda masu kuɗi suke yi na ba talakawa jingina zalunci ne, mugunta ce, kaza kaza. To ya kake so a yi? Kuma kai wane ne a shari'a? Eh? To mutum ya tsaya inda Allah ya aje shi don ya zauna lafiya a duniya ya kuma zauna lafiya a ina? A lahira. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. To wannan malamin yana da wannan fahimta. Li'anna rahana la yajibu ijma'an. Domin shi ita jingina to ba magana ba ce ta wajibcin sai an rubuta jingina. In aka samu shaidu ya wadatar. Eh, kuma an kawo jingina ne badalul kitaba ne a madadin wancan rubutu da za a yi, tunda ba a samu mai rubutu ba. Dalilin da yasa aka kawo jingina, ba a samu mai rubutu ba. Mun gane abin? Ba a samu mai rubutu ba. Kuma ko da an samu mai rubutu baya jin yaran, har yanzu kamar ba a samu ba ne. Misali, za a rubuta takarda da Hausa, takardar ciniki, sai ya zama na cewa wanda zai typing din ba Bahaushe ba ne, yana da ƙarancin Hausa, kaga ba za a yi wannan rubutun ba. Ana gane ba? Ba za a yi ba, don ana iya faɗan wani abu ya rubuta wani abu daban. Ko ba haka ba? Ko za a rubuta da Turanci, baya jin Turanci, sai a ce to a bari sai an samu wanda ke da ƙwarewa akan rubutu da kuma wannan harshen, sannan sai a rubuta. Don haka suka ce falo kanatil kitabatu wajiba lakana badaluha wajiban. Da rubutun bashi wajibi ne, abinda zai tsaya madadinsa shi ma dole zama wajibi. Ana ganewa? Tunda aka mai da shi a matsayin jingina ba bashi ba, to kenan ya nuna ba wajibi ba ne. Wasarraha bi adamil wujubi bi qawlihi ta'ala, da ma Allah ya tashi yin bayani karara dan ya gwada maka rubutun ba wajibi ba ne, sai ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Jazakallahu khairan. Wannan muna nan zuwa gare shi. Allah ta'ala ce fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashe ya aminta da sashe, abokin kasuwancinka ne, abokin hada-hadarka ne, akwai yarda tsakaninku ta gaske, to fal yu'addil ladhi tu'mina amanatahu. Kai da aka baka amana, aka baka kaya ba rubutu, ka tabbata ka ba da amanan nan. Ana ganewa? Kaga yanzu mun fara samun mai sauƙi. Da mun ɗauko gundarin aya, gundarin baƙi, ga yanda al'amarin ya zo mana da nauyinsa. Yanzu mun fara samun mai, muna samun sauƙi ko cikin bayanan malamai. Fata haƙiƙo anna al'amra fi qawlihi, magana da ta tabbata dangane da faɗin Allah da ya ce faktubuhu ila ajalin musamman, faktubuhu, ku rubuta shi, lindudubi wal irshad. Allah ya nuna mana abin da ya fi, ya ladabtar da mu zuwa ga abin da ya fi dacewa. Li'anna li rabbi daini an yahibahu wa yatrukahu ijma'an. Wanda ya ba da bashin yana iya cewa ya yafe ko ya kyautar ko ya bari. Fannudubi ilal kitabati fihi inna ma huwa ala jihati alhitati linnas. Dalilin wannan an kawo maganar rubutu ne don taka tsantsan kada dukiyar mutum ta salwanta. Dalilin da ya sa shari'a ta ce a rubuta, kada dukiya ta yi mai ta salwanta. Wa qala ba'dul ulama, yanzu magana tana nan a fagen wa? A fagen malamai. Eh, suna ta mana bayani, bayanan yana da yawa.
Muna ƙoƙarin mu taƙaita su ne don mu faɗi abin da ake iya ɗauka. Wasu daga cikin malamai a dunkule suka ce, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa in kuntum ala safarin, idan kuna halin tafiya, annar rahana la yakunu mashru'an illa fi safar. Dan haka ba a ba da jingina sai in ana kan tafiya. Ciniki ya taso cikin tafiya sai a ba da jingina, amma a gida ba za a iya ba da jingina ba. Ana ganewa? Yanzu mu ba mazauna ba ne? Ai ka gane, ai ba matafiya ba ne mu, in dai ba wani wanda al'amarin sa ya ɓoyu gare mu ba. Ai nan muke zaune ko? Gaba ɗaya rayuwar mu nan take da aikin mu da iyalin mu ko? To babu jingina a kanmu dangane da maganar wasu malamai. Mu ba jingina a kanmu, duk yadda za a yi ba maganar jingina. Ciniki ne kawai a biya ko a ba da mai, a ba da bashi, ko dai a biya kuɗi hannu ko a ba da bashi, amma ba maganar jingina. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Eh, masu irin wannan fahimta akwai irin su Imam Mujahid, malamin tafsiri ne, da irin su Ad-Dahhak, irin su Dawudu Zahiri da sauransu. Wata haqiqu jawazuhu fil hadari. Magana da aka yi bincike aka tabbatar ya halatta a ba da jingina ana zaune a gida. In ko ya halatta ana zaune a gida a ba da jingina, to ya fi halarta in ana halin tafiya, domin dalilin da ya sa maganar ma ta zo akan tafiya din ne. Ana ganewa? Asalinsa a ba da jingina a ina? A lokacin tafiya. To lokacin da ake zaune a gida min babi aula, lokacin da ake gida ana ba da, lokacin da ake kan tafiya min babi aula. Wannan mun ji bayanin wasu malamai. To sai ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wato ina so in karfafe mu da magana jinginan nan ko? Magana jingina. Eh, a yi jingina ko ba za a yi ba? A yi ko ka a yi? Eh, mutane za su ce a yi. Dalili kuwa akwai alkhairi a cikin shi. Akwai lokacin da kana buƙatar kuɗi, za ka ɗauki wayarka ka bayar a ajiye, a baka kuɗin ka yi abin da za ka yi. In ka dawo da shi a ɗau wayarka a baka. Ba ana yi ba? Ko ka ba da gidanka ko? To wai ko shine tsarin mortgage ɗin nan? Eh, shine mortgage ko? Eh, wanda dai za ka ba da wata kadara da ta kai kuɗin abin da ka karɓa a ajiye. Eh, ku dai kare mu da ilimi. Na'am. Na'am.
Ita dai jingina za ka ba da gidanka a baka kuɗi ko wani abu, kuɗin kuma ba za su kai kuɗin
kayan ba.
To kaga ba
Na'am.
Shi wannan wanda za ka ba da jingina yau shi ne.
Eh.
Amma mortgage ban banki ne harkar gine-gine.
To. Ok, bashi ne.
Ruwa na kuɗi.
To, bankin ruwa shi ma.
A'a, na ruwa ne amma ba shi da.
Na gane. To wallahi jama'a,
Bahaushe ya ce mai ba mutuwa jeji.
Subhanallahi. To ala ayi hal, muna da buƙatar a samu lokaci don Allah, kamar masallaci haka ya sanya rana a yi wa al'umma bayani akan abun a ilmanci, a nemo masaninsa. Dalilin haka shine duk abin da za mu yi mu zama ala basira. Mun sani wanda ya karanci abun a ilmance har ya ƙware a kai ya zama fannin iliminsa, to bai zama ɗaya da wanda aka yi mishi bayani tsakanin magariba da isha'i a masallaci. Ai ba ɗaya ba ne ko? Amma zai ba da me, zai ɗan baka wasu idea, za ka ɗan samu wayewa kai, sai a ce yau ana so a yi magana kan kaza. Eh, yau ana so a yi magana hatta na su wa'ancan ɗin yana da kyau mu san shi. Ana ganewa? Mu san abin akan mu yi magana. Duk sanda za ka yi magana ka yi akan ilimi, duk sanda za ka shiga ka yi akan ilimi, ba kaɗai fannin bankin ba, fannoni da dama. Kamar misali fanni na tsumi da tattali, economics kenan ko? Wai tsumi da tattali suke cewa. To shi ma eh? Yau da tanadi. To wannan tsarin economics din shi ma ana buƙatar a zo a yi wa mutane bayani, duk da mutum ya karance shi. Na'am.
Malam, wannan kadarar na a Turai su suna da shago ma da suke ajiya na musamman. In ka da buƙata ko me sai ka kai, sai a baka kuɗi, sai a sa lokaci. Suna da shagunan.
Na'am.
Amma tambaya na shi idan kuma ana zuwa da sai abu da.
Eh, wato in mutum bai zo ya biya ba, sai a sa kayansa kasuwa.
Akwai timeline.
Na'am.
Ka gane, in lokaci ya wuce baka kawo kuɗi ba, to shi kenan. Kuɗin jinginar da ka amsa ya zama ka saida ke.
Shi kenan kuwa, an huta.
Saida abin da suka amsa.
Eh, jama'a, mun fahimci yadda abin yake?
Nan maganar rubutun nan da kake na bashi.
Na wa alaikum salam.
Kan kwanan nan mun haɗu da wani issue.
Na.
Bashi ya shiga tsakanin wasu mutane. Ni gudan ɗan uwana ne na kusa ma.
Na'am.
Suka bashi ya shiga tsakanin su. Kuma na san To, kuma ba wanda ya sani sai bayan dukan su sun rasu.
Na. Bayan duk sun rasu.
To, dukan su sun rasu. Kuma ba wanda ya san amount ɗin da ya shiga tsakanin su. A yanzu haka ana magana.
Ikon Allah.
Shi wanda ya amsa ya rasu, wanda ya ba da ya rasu.
La ilaha la ilaha illa La ilaha illallah.
Kuma ana so a biya. Rasa yadda za a yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, mun gane wannan karatun? Wato wannan shine waƙi'i kenan. Wannan abin da ciyaman yake bayani, mutane biyu ne aka yi bashi tsakani, dan ɗaya daga ciki ciyaman ya ce ɗan uwansa ne ma na kusa. Sai suka yi bashi tsakaninsa da wani ɗan uwa. Bashin nan da aka karɓa su kaɗai suka sani, ba a rubuta ba. Shi wanda ya ba da bashin, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wanda ya karɓi bashin, Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu bashin yana nan, ba a san nawa ba ne, kuma ana so a biya ma wanda ya ci bashin, amma ba a san nawa za a biya ba. Eh, inda ma ta banki suka yi, za a iya ganin alert in aka je banki. Misali ko misali kuɗin in ba cash ya bashi ba, in aka duba wani alert, sai a dubi lokacin, in an san kamar irin lokacin da wannan mu'amala ta haɗa su, sai a bibiyi banki a gani wannan account ɗin ya tura ma wannan account ɗin kaza da suna kaza. Jama'a, mun fahimci wannan? A daina mai yadda za a yi. Daga ƙarshe dai kaga abin da za a koma shine kirdado, sai a dubi abin da aka iya biya a biya, su kuma sauran magada sai su iya isƙatsi.
To, mu da muka yi contacting wani malami, malam.
Na.
Muka yi mai bayani, kuma alƙali ne, yana rabon gado.
Na.
Sai ce to ba ma kuɗi ba ne ba, mota ce.
Na.
Kuma motar truck ce. Ba a san irin ta ba, ba wanda ya san irin ta, tsohuwa ce, sabuwa ce. Ka gani? To sai ya ce yanzu abin da ya fi kawai su magadan su yi haƙuri su yafe.
Na. Na.
Tunda Allah ya rufa musu asiri. Ba wanda ya san ko nawa ne.
Gaskiya ne.
To shi dai ƙofar da ya ba da ke.
Eh, in aka samu wannan, to wannan shine abin da zai fi, tunda ba a sani ba.
Ba a sani ba.
To in aka yi haƙuri aka ce an yafe, ya yafu. Ana ganewa? Magada suka yafe.
Muhimmanci ƙwarai da
Eh, abin da ciyaman yake ƙarfafa mana, jama'a, yanzu muna karatu ne wanda muke wasa da shi a rayuwarmu. Magana ta saboda Allah, yanzu kaga wannan mamacin nan da ake bi bashi, malam, yanzu bashin na ya zama masa tashin hankali, tashin hankali. Magana ta gaskiya kenan. An sha zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wa mutum sallah, ya ce ana bin sa bashi. Idan aka ce eh, sai ce sallu ala sahibikum, ku yi wa ɗan uwanku sallah. Annabi baya wanda ake bi bashi sallah. Idan annabi yawa mutum sallah ya roƙa mai, ta tafi, kuma an karɓa, kuma zai je inda za a. To kuma inda bashin wani ba zai je ba sai ya biya. Yanzu ya za a yi? Sai annabi ya ce ku zo kuma. Akwai wanda ya ce nawa ake bin shi? Aka ce dirhami 2. Ya ce huma alayya, na ɗauke su, yanzu ni ake bi. Sannan annabi ya mai sallah. Eh, yau da limamin unguwarku zai kiwa wani sallah dan ana bin shi bashi, sai a ji haushin shi. Annabi ya kiwa mutum sallah saboda ana bin sa mai bashi, dan akwai wasa a ciki. A san ana bin ka bashi kuma ka san yauwa a yi tsari a harkar bashi. Muna gane wannan? Kuma mutum ya riƙa yawan rubuta wasiya yana ajewa. Ka samu wani littafi kana aje bayananka, in an buɗe shi za a ga bayananka. Wannan abu ne mai kyau a rayuwa. Muna da sakaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabitanna ahadukum illa wasiyatu maktuba. Kada ɗayan ku ya dai kwana ɗaya ya bacci face wasiyarsa tana rubuce. Kuma wasiyar nan kana iya canjawa. Kawai da an shiga littafin sai ga kai cancel wani wuri, da ka ce a ba wani gona, daga baya ka canja ka ce a ka a bashi, ko kuma ka ce a mai kaza, daga baya ka canja, ko yawan amount ɗin ka rage ko ka ƙara, duk za ka iya yi. Jama'a, muna ganewa? A rayuwarka ce kana canje-canje.
Ka yi wasiya cewa idan ba ka da rayuwa, ɗanka na ɗaya ko na biyu ko na uku wanda ka ga hankalinsa ya fi, ka ce ƙannan shi ƙanana a bashi ajiyar dukiyarsu a matsayin wasiya. Daga baya sai ka ga shi ma ya fanɗare, sai ka koma ka canja ka ce a ka a bashi a bawa ne. Ana ganewa? Duk kana iya haka. Idan ba da rayuwa, wane mun wanka, sai daga baya ka canja ka ce wane, duk kana iya yin haka. Jama'a, bashi, wallahi bashin nan da muke gani bala'i ne. Shi yasa duk mutumin da ya je yaƙi, in ji manzon mu Annabi Muhammad, duk wanda aka kashe a wajen yaƙi ya yi shahada, ana sa ran aljanna kai tsaye. Me zai hana shi shiga aljanna? Ya ce illar dayin, sai bashi. Ya ce Jibrilu ne ya zo ya gaya mun haka, illar dayin. To me ake da bashi? Eh, wasu mutane suna da sha'awar cin bashi. Kana zaune lafiya kawai sai ka je ka ciwo bashi a banki. Kana zaune lafiya, wallahi wani bashin ba daruri ba ne, bai da buƙatar shi. Kana da gidanka, kana cikin gidanka na rufin asiri, wai ana ba da bashin gida, sai ka je ka karɓa. Na sha zuwa zan raba gado, a ce mutum ya karɓi gida bashi, bai biya banki ba, ga lokacin da aka yi zai biya, ga abin da aka bari, yanzu ya za a yi? Sai abu ya zama kawai gashi nan, wa zai ci gaba da biya? Kuma gashi tsari ne na Yahudu, ba tausayi cikin shi. Inda musulunci ne zai dubi abubuwa. Ana ganewa? Shi musulunci an sanya abubuwa cikin tausayi, amma tsarin Yahudu ba tausayi, ba tausayi. Ana yin abu ne kawai karfa karfa, yadda za a karya wani, a danna wani, a maida wani bawa. Allah ya gyara zukatanmu. To an samu hadithi, tunda muna magana ne akan jingina, ko za a iya karɓar jingina ko ba za a iya karɓa ba. To an samu hadisi daga Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwfiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi bi 30 sa'an min sha'ir. Annabi ya koma ga Allah, ya rasu, amma sulkensa, rigarsa ta yaƙi na faɗa, sulkensa na yaƙi yana wajen wani Bayahude wanda Annabi ya bashi jingina. Bayahudan nan ya bashi sa'i 30 na ainihin sha'ir. Annabi ya karɓa abinci mudu 30, sa'i 30. Aka ce sa'i mudun nabi 4 shine sa'i ɗaya ko? To Annabi ya karɓi sa'i 30 na abinci, gidansa ba abinci. Annabin rahama Annabi Muhammad, gidansa ba abinci, ya karɓo bashin abinci, bai sa an rubuta bashin ba, sai ya ba da sulkensa a ajiye. Bayan ya rasu aka je aka biya bashin, aka karɓo sulken. Ana ganewa? Wannan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ka san in ya ce Allah ya maida mashi dutsen Uhudu zinari, ai an gama. Da yake duniya ba komai bace wajen manzan Allah. Ka je ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4467. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5936. Yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1992. Yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 4665. Duka za ka samu wannan bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo. Duk da na ji kwanan baya wani na kora wannan, cewa Annabi ya fi ƙarfin ya karɓo bashi. Ban san abin da yake so ya tabbatar ba. Da ana ta rigima da su, sun ce Annabi ba mutum ba ne. Wannan abubuwan da kuke kawa a cikin addini ba alkhairi ba ne. Ana ganewa? Annabi mutum ne. In ka ce ba kamar kowa ba, dama wannan tahsilul hasil kai. Dama za Annabi ya zama kamar kowa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kai ma ka sani bai taɓa yi a ce Annabi kamar kowa yake, bai yiwuwa. Amma Annabi mutum ne, haihuwar shi aka yi daga uwa da uba, ko ba haka ba? Kuma an san lokacin da aka haife shi, yana jariri haife shi. Kenan Annabi mutum ne. Annabi yana ci, yana sha, Annabi yana zuwa makewayi, Annabi yakan ji yunwa. Wata rana yunwa ta damu manzon Allah, ya rasa inda zai sa ran shi, yunwa, yunwa sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro gida, zaman gida ya gagara, cikinsa kawai ƙugi ƙugi yake saboda yunwa. Idan ya ce Allah ka ƙosar da ni, Allah zai ƙosar da shi, amma bai ce ba. Annabi ya fito hanya, sai ya gamu da sahibinsa Sayyidina Abubakar, shi ma ga nan a galabaice. Annabi ya ce ina ka dosa?
Abubakar ya ce ban da wani wurin zuwa, kawai na fito gida ne yunwa ta dame ni, na rasa inda zan sa kaina. Sai Annabi ya ce abin da ya fiddo ka ni ma shi ya fiddo ni. Suna ƙara yin gaba, aka haɗe da Umar ɗan Khattabi, shi ma ta koro shi yunwa. Annabi ya ce akwai wanda nake da ta cewa a gidansa, ku zo mu je. Akwai wanda za ka iya zuwa gidansa ka ci abinci, ka san ba wulakanci, an gane ai, ba gori ba cin mutunci. Mai masaukin manzan Allah Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi ya ce ku zo mu je gidansa, dan uwana ne, gidansa gidana ne. Ba fa ƴan uwantaka ta jini, amma Annabi ya ce dan uwana ne. Aka tafi gidansa, yana ganin yadda Annabi yake, yana gani sai ya ɗauki hannu yawa Annabi barka da zuwa. Nan take ruga ya je kawo ruwa, ya ruga ya kawo dabino ɗanye da busashe, aka ɗan fara ba yunwa tsoro. Ana ganewa? Kafin a ankara ya zaga ya samu wani ɗan taure, ya samu wata akuya yanka, ya sa aka soya wani, aka dafa wani, aka haɗa da ɗan wani abinci. Nan take sai ga abinci aka ci aka sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abubakar da Umar, ya ce Allah ba zai bar ku ba sai ya tambaye ku akan wannan ni'imar da ya muku ranar tashi alkiyama. To idan Annabi yana jin yunwa ya tafi neman abinci, don Allah Annabi menene? Idan ka ce Annabi ba mutum bane, sai mu tambaye ka meye shi? Aljani ne? Aljani da mutum waye gaba? Ka taba jin Annabi aljani? Tunda Allah ya ce mishi bashar. Me bashar? Mutum. To wannan rigima ce sufaye suke kawowa, mafi yawa sufaye 'yan ɗariku suke kawo wannan rigima, wai an maka Annabi ba mutum ba ne, Annabi ba. Ka gama dukan kirjinka ka dawo mu tabbatar maka mutum ne, mutum ne. Duk kai ta dukan kirjinka haka gaji, wannan ba shi dukan kirjinka ba ruwanmu da shi, in ma burma kirjinka za ka matsalar ka ce. Amma mu magana mu shine Annabi mutum ne, kuma wannan ba rena Annabi ba ne. Duk abin da mutum yake yi Annabi yana yi, abubuwan da ya shafi mutum, yana ci, yana sha, yana bacci, yana jin yunwa. Annabi yana da iyali, kuma yana zuwa ɗakunan matansa, yana haihuwa. Duka waɗannan ɗabi'u ne na me? Na mutum, na mutum. Shi Allah baya ci, baya sha, baya bacci, baya gyangyaɗi, wannan duk bai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa. An zo sallah raka'a huɗu, Annabi ya raka'a biyu ya sallame, ya tafiya, kowa yana ganin aka rasa mai magana. Zulyadain ya ce ya Rasulullah, an rage sallah ne ko ka manta? Ya ce a ba manta ne ba, ko ba a rage sallah ba. Ya ce ai ko ya Rasulullah, lalle kai mantuwan nan. Annabi ya ce asadaka Zulyadain, yayi gaskiya abin da ya faɗa haka ne. Aka ce ya Rasulullah, raka'a biyu kai. Annabi ya dawo ya cika biyun. Da gangan Annabi zai yanke sallah? Don Allah me zaka kira shi? Me yasa mutum sai ya kawo rinto rinto cikin addini? Idan ni da kai muna hulɗa zaka yi mun rinto, amma ka daina rinto cikin addini. Mu matsalan mu da irin waɗannan mutane kenan. To wannan abu ma suna cewa Annabi ya wuce wai ya mutu ana bin shi bashi. Annabi ce maka aka mai kuɗi ne? Ka je ka duba, sanda ce ya mutu ya bari da buta da yan wasu abu, ba abin da ya mutu ya bari na zuwa gani. Sannan komi annabawa suka bari ba a gadon su. Annabi ya ce mu annabawa la nurasu, ba a gada mu, duk abin da muka bari sadaka ne, ya shiga cikin sadaka, ba a gadon annabawa. Shi yasa ka ji har yau yan Shi'a suke zagin Abubakar da Umar cewa sun hana Fatima gado. Fatima ta zo ta ce gadon akwai filin babanta da aka yi raba bin nan ganima a kai bara, raban nan da aka yi akwai kason babanta. Abubakar ya ce tabbas haka ne kuma gaskiya ne, amma Annabi ya ce mu taron annaba dukkanmu abin da muka mutu muka bari ana sa shi ne a sadaka, ba a gadan Annabi. Ke ko babanki Annabi ne? Ana ganewa? Yanzu ya karanto mata addini ta gamsu, kai kuma baƙiƙirin da kai a Najeriya ka ƙi gamsuwa, ko ba haka ba? Ita ta gamsu kuma bata mutu tana gaba da Abubakar ba, kuma ba masoyiyar duniya ba ce Fatima, ba 'yar duniya ba ce. Ta samu tarbiyya a wajen mahaifinta na gudun duniya. Don haka ma da aka aurar da Fatima, mai Annabi ya bata? Buta da menene, 'yan abubuwa ne ƙanana na amfani, a hannu aka riƙe aka tafi, saboda ba a damu da duniyar ba. Sai mutum ya zo ya kawo rinto da rana tsaka. Gashi hadisi ya tabbata, littafai daban-daban, ingantaccen hadisi, Annabi ya rasu, duk duniyar musulunci an yadda ya karɓi abinci a inda yake karɓar abinci, ya ba da jinginan dir'unsa. Sai kai ka zo ka ce a'a, Wai Allah ba zai taɓa barin annabi ya ci bashi ba. Eh, yanzu wanda yake wannan magana sai ka ɗauka kamar magana gaskiya ya faɗa. Ba gaskiya ba ne. Wannan ɗin dai na ya karɓo abincin shine gaskiya. Eh, in ka ƙaryata wannan, za ka ƙaryata matar manzan Allah Ummuna Aisha. Ta ce wa innahu latamurru alaina ko? Ta ce muna ganin menene ake cewa? Shin ba ni abin nan. Ta ce muna ganin jaririn wata, mu sake ganin jaririn wata, mu sake ganin jaririn wata, har sau uku ba tare da an saka tukunya a gidanmu an ɗora ta bisa wuta ana dafa abinci ba. Ai wata 3 gidan annabi ba a ɗora tukunya ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan za a ƙaryata? Yaya kuke rayuwa? Ta ce alal aswadani, muna rayuwa akan baƙaƙen nan guda biyu, dabino da ruwa, haka muke ci mu haƙura. Shi yasa matan annabi sun taɓa da tawaye, suka ce su ma suna so su fantama, su ma suna so su sakata su wala. Allah ya ce a'a, ba gidan nan ba, nan gidan aiki ne, gidan isar da saƙo ne, ba gidan sakata da walawa ba ne. Idan kuna son annabi to ga shi ga yadda za a zauna. In kuma duniya kuke so, Allah ya ce zan ba ku ita, zan shimfiɗa muku duk abin da kuke so, amma za a raba ku da annabi. Ga ku ga duniya, an ba ku duniya, a raba ku da annabi. In kuma annabin kuke so, sai mata suka kama shawara. Ta farko ta ce a ni na zaɓi annabi, a zauna haka. Na biyu ta ce ni ma na bulayi, wannan ma ta ce ni ma na bulayi. Suka ce suna nan tare da annabi, za a zauna haka. Jama'a muna ganewa? Duk wanda yake so ya ba annabi siffa Allah ya makara. Annabi daban, Allah daban. Annabi daban, Allah daban. Jama'a muna ganewa? Wannan ita ce gaskiyan magana. Duk yadda kake ganin kamar kana son annabi, abin da ya aikata a rayuwarsa ba za ka iya kore shi ba don kana son annabi. Annabi ya yi mu'amala da mutane, ya saya, an sayar masa, ya sayar ma wani. Annabi ya yi mu'amala da mutane, ya yi kasuwanci, ya yi abubuwa duk da mutum ke yi. Jama'a muna gane wannan ko? Yanzu da buƙata ta taso, ya je gidan Abu Ayyub al-Ansari. Annabi roƙo ya je? A'a, ya je gidan ne, shi mai gidan ya gane ai suna buƙaci, kuma ya yi musu hidima. Ya yi musu hidima. So nawa Abubakar yana wa annabi hidima? Ka san iyaka? Har ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Babu wanda dukiyarsa ta amfane ne na taimaki musulunci kamar Abubakar, kamar dukiya Abubakar. Sai Abubakar ya fashe da kuka ya ce ya Rasulallah, ai ni da dukiya ta mallakinka ne. Ba alfahari yayi ba, kuka yayi, ya ce ni da dukiyata ai naka ne ya Rasulallah. Don haka duk wanda yake da irin wannan tunanin gare ya aje shi. Annabi mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Kuma annabi yana ci yana sha, annabi yana bacci. Wasu abubuwan da ake jingina wa annabi ba gaskiya ba ne, ba haka yake ba. Shi wai idan ya tafiya a dutse sai a ga sawunsa, in ya tafiya a ƙasa ba a ganin sawunsa. Duk wanda yake so ya wa mutane zamba cikin aminci sai ya samu wani tsohon takalmin fata sai ya aje a wani gidan tarihi, sai ya ce wannan takalmin annabi ne, za a riƙa gani ana biyan kaza. Bai san mai takalmin ba fa. Ato amma wai takalmin annabi ne, kuma ya ta karɓar kuɗin mutane. Malam, duk wanda yake masoyin annabi aka ce mai ga takalmin annabi a ƙasa kaza, ko nawa ne zai biya je ga takalmin annabi? Duk da cewa ganin takalmin annabi bai canja komi a ƙa'ida ta shari'a. Me yasa duk nake kawo mana wannan irin yadda ake faɗan abubuwa? Ka ɗauko hadisi ka karanta wa mutane addini, sai wani ya ce sam ba ma wannan ba. To Allah shiga da zukatanmu. Don haka ƴan uwa, magana bashi ɗin nan magana ce mai matuƙar muhimmanci. Insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu tashi kan magana al-Imam Ibn Kathir insha Allah ta'ala. Har yanzu dai akan wannan aya ta bashi wadda mun san tsawonta dama ba ta gamuwa lokaci ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.